Akwai wadda suka ba da numfashin saboda addinin, saboda sun san addinin ya fi musu numfashi. Akwai wadda suka ba da numfashin a fansar addinin. Me yasa? Saboda sun san addinin ya fi numfashin. Ba abu mafi tsada da ke hannunmu irin addini. Wannan ni'ima da Allah ya mana na addini, saboda karamci na Allah sai ya ce kuma ku tashi ku yi aiki wa addinin. Wallahi in ba alfarma ba, ba ka da matsayin da Allah zai barka kama addinin sa hidima. Wallahi man sake, in ba alfarmar Allah ba, in ba alfarma ba, wallahi ka kasa ka shiga schedule ɗin Allah. A ce wai kana hidimar addini, wallahi baka isa ba, kimar ka bata kai ba. Wallahi ko a duniya wani mai darajan duniya, wallahi baka kai ka shiga hidimar sabgarsa ba, balle Allah. Idan ka ga mutum, nakan gaya ma 'yan uwa a koyaushe, in na ga mutum a cikin hidimar addini, wallahi nakan ji daɗi mai farin ciki. Don wallahi duk wanda ka gan shi ana damawa da shi a hidimar addini, to akwai sauran alaƙarsa da Allah da bata yanke ba. A ce maka kana daga cikin 'yan kwamiti da za a zauna a kula da masallaci, wallahi sai in alfarma Allah ya maka. Sai in alfarma Allah ya maka. Hidimarsa ne addinin, ya ce addininsa. Idza jaa nasrullahi wal fath.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi, sai ya ce addinin Allah. To kai ka nuna wani abu, ko tim ne aka ce na gwamnan ku ne ya ce ya sa ka a ciki, watakila yana ganin kimar ka ne ya sa ka. Bare Allah. To cikin rahamar Allah da ya tsara addinin, ya shirya addinin, sai kuma ya gayyato bayinsa ya ce su zo su yi aiki ma addinin. Babu wani sakamako ko alfarma da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa bayi kamar waɗanda suke hidimar addini. Jama'a mun fahimta? Malar ruwan nan ku aje shi, za ku ɗauke mun hankali. Jama'a mun fahimta? Babu wata alfarma da Allah zai maka mafi girma kamar ya baka aiki hidima a cikin addininsa. A baka wani ɓangare, a ce yau ga ka ka zauna, me aikinka? Koyar da Alƙur'ani. Wallahi sai in alfarma Allah ya maka. Sai ce kai rukun man ta'allama Alƙur'ana wa 'allama. Jama'a muna fahimta? Saboda haka wannan addini nashi, wannan addini nashi, Allah sai ya buɗe ƙofa ma bayi su zo su yi hidima ma wannan addini. Shi yasa abubuwa ne guda biyu masu saci. Na farko, akwai ibadan kai ka yi addini, akwai kuma ka yi hidima wa addini. Da yawa musulmai ba kowa ya gane wannan. Azuminka wannan wa kanka kake yi wa, sallarka wannan wa kanka kake yi wa, ƙiyamun lailinka wa kanka kake yi wa. To amma yanzu me kake yi kuma na addinin ya ci gaba? To shi wannan aiki na addini ya motsa, addini ya ɗaga, ya tabbata, wallahi shi ne mafi tsadar aiki da za ka yi wajen kulla alaƙa tsakaninka da Allah. Ka je ka bibi Alƙur'ani da sunna, ko alfarma kaga Allah ya ma wani, galibi yana yi ne akan hidima wa addini. Jama'a mun fahimta? Saboda haka wannan aiki, hidima wa addini, yaɗa addini, tallata addini, sai ya zaɓi mafi zaɓaɓɓun bayinsa, su ne manzanninsa, sai ya ɗora su akan wannan aikin. Ko mala'ika Jibril ya fifita ne akan sauran mala'iku Saboda shi aikinsa hidima ne na isar da addini. Akwai mala'ikan da lura yake da ruwan sama, akwai wadda kula yake da ɗaukar rai, akwai wadda kula yake da arziki, akwai wadda kula yake da mahaifa, akwai wadda yake kula da abu kaza. To shi kuma yana ɓangaren kula da wahayi ne, sai ya zam oga a wannan layi. Jama'a, mun fahimta? Kar ka yadda a barka a baya. Duk abin da ya shafi hidimar addini kana baya, sallolinka, tahajjud ɗinka, tarawihinka, wannan wa kanka kake yi wa. Amma yanzu ka zauna ka yi tunani, kai me kake yi na yunƙurar da addinin? Ai wannan addini da yau muke zaune a inuwarsa, ai ba a Bauchi aka saukar da shi ba. Kasan dai wasu ne suka yi dakonsa suka kawo shi inda kake. Kai me kake yi don ya matsa gaba? Me kake yi domin ya tabbata? To yana daga cikin rahamar Allah, sai ya ba da aikin yaɗa addinin. Yaɗa addinin sai ya yi mafi girman sakamako a kai. ‘Yan uwana, bari na gaya muku, kaga ko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai tsaban sallolinsu da azuminsu ne suka kera kowa ba, hidima da suka yi wa addinin suka sha kan kowa. Sauran sahabbai da Abubakar ya sha gabansu, ba ya sha gabansu ne don ya fi su yawan ƙiyamun laili ko sallah ba, a'a, ya fi su hidima ne wa addinin. Jama'a, ni muna fahimta? Ko manzanni, ka je ka duba duk ta'arifin da aka yi na manzanni da annabawa, meye bambancin su? Sai ka samu abin da manzo ya ɗara annabi da shi wani aiki ne akan isar da saƙo. To wannan dama da ya fi shi, sai darajarsa sai ta ɗara tashi. Ka duba ulul azmi minar rusul, mafiya darajar manzanni, ka duba aikin da aka ba su. Ka duba Annabi Nuhu yana cikin su, to ka dubi dagar da aka ja da shi.
Allahu akbar.
Shekara 950 yayi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
To Annabi Musa ma yana cikin ulul azmi min rusuli. To ka dubi Annabi Musa yadda aka yi dagar da'awa, aka faro ta tun daga su Fir'auna, su Hamana, su Ƙaruna, su Samiri, duk wani maras arziki, haka Annabi Musa ya bi hanyar ya wuce ya isar da saƙon Allah. Annabi Isa yana ciki. Annabi Ibrahim, ka san in dai ana maganar tauhidi, in ka zo kan Annabi Ibrahim ka tsaya.
Na'am.